من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. يومنا 27 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya dace da 19 ga watan goma shekara ta 2025. Muna ci gaba da yin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Nisa. Mun tsaya daidai aya ta 61. Yau za mu tashi kan aya ta 60 daidai. Muna karanta tafsirin Alkur'ani mai girma ne na babban malami wanda ake ce ma Tafsirul Karimir Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan, na babban malami Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di. Allah ta'ala ce: alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bih wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Alam tara ila alladhina yaz'umuna, Allah ya ce, shin baka ga waɗanda suke rayawa ba, waɗanda suke cewa ba, waɗanda suke ƙarya? Abdullahi da Abbas ya ce dukkan kalmar za'amu cikin Qur'ani ƙarya ce kawai, ma'anarta ƙarya ce. Za'amal ladina kafaru, kafirai sun yi ƙarya kenan. Bima kuntum taz'umuna, saboda ƙaryar da kuke yi. Abdullahi da Abbas ya ce duk inda kalmar za'amu take cikin Alƙur'ani mai girma, to ma'anar ta ƙarya kenan. To kenan nan ma yana ɗaukar cewa baka ga waɗanda suka yi ƙarya ba, yaz'umuna, suna ƙarya. Ƙaryar mi suke? Annahum amanu bima unzila ilayka, cewa lalle su sun yi imani da abin da aka saukar da shi zuwa gare ka na Alƙur'ani mai girma, wa ma unzila min qablika, da kuma abin da aka saukar da shi gabaninka, shine littafin Linjila da Attaura da sauran littattafan da Allah ya saukar da su ga annabawa. To suna cewa sun yi imani, amma kuma yuriduna an yatahakamu ila taghut, suna so su kai hukunci zuwa ga hukuncin dagut. Wa qad umiru an yakfuru bihi, kuma an umarce su da su kafirce da dagut. Allah ya ce wa man yakfur bi taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. Duk wanda ya kafirta da dagutu yayi imani da Allah, to wannan shine wanda ya riko da igiya amintacciya wadda ba ta cire ba.
Low battery, please charge.
An umarce su da su kafirce da dagutu, to amma kuma cewa suke mun yi imani da Qur'ani, mun yi imani da littattafan da aka saukar da su gabanin Alqur'ani. Wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida, shi kuma shaydan yana so ya batar da su bata mai nisa. Malam ya ce yu'ajjibu ta'ala ibadahu, Allah ta'ala yana sanya bayin shi yin mamaki min halatil munafiqina, daga halin munafiqai.
Battery, please charge.
Munafiqai su ne waɗanda suke ɓoye kafirci su bayyana imani, su ne waɗanda bakinsu rauraro da imani amma zukatansu suna cike da kafirci. Mutane ne masu wayo, makirai ne, masu kaidi ne. To haka munafikai suke, kaidi ke gare su da makirci da duk wani kulle-kulle da ake ma musulunci da su ake, saboda suna cikin musulmin suke ɗaukar duk wani shiri na musulmi su je su gaya makafirai.
Battery, please
Yasa wani mawaki yake siffanta su cewa yu'tika min tarfil lisani halawatan wa yarughu fika kama yarughu thalab. Yana baka zaki daga gefen harshen shi, amma yana sulbe maka, yana gudu daga barinka kamar yadda dila yake guje ma mutum.
Low battery, please charge.
Bana suna da wayo, wayan banza ke, irin wayan dila. Ka san dila in ya ga ka zo kamun shi, Allah ya bashi azanci, kawai sai ya kumbura kamar ya mutu, kuma ba ya numfashi. Ko awa nawa za ka yi ba zai numfashi ba. Kaga ya kumbura ya mutu, sai ka tahe ka, sai ka je ba ka gan shi.
Battery, please charge.
Ai can Allah ya mai wannan azancin. Ko dabbobin ya so ya kama suka ke haka yake, sai kamar ya mutu ya kumbura, sai sun zo wurin sai ya taɓe, ya kama wanda yake so ya kama. To munafikai ma haka suke, suna ɓoye gaskiya, suna ɓoye gaskiya, ko kuma suna ɓoye kafirci, suna bayyana gaskiya a cikin rayuwarsu. Kuma su munafikai da ma cikin musulmi suke, suna cewa sun yi imani, ga yana Allah na faɗi, yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka, suna cewa suna ƙaryan sun ba da gaskiya da alqur'anin da Allah ya saukar da shi zuwa gare ka, da littattafan da Allah ya saukar da su gabaninka. Kuma su munafikai ba ka ganin su sai in musulunci yana bunƙasa. Amma musulunci ya yi sanyi ko musulunci ba ya da ƙarfi, to ba ka ganin su, saboda in sun zo mi za su? Yawwa, su bakin cikinsu da ƙetarsu ga musulunci ba ta tashi sai in sun ga musulunci na samun haɓaka da ɗaukaka, sai zo su dakushe shi. Kuma galibinsu munafukai masu wani addini ne suke shigowa addinin, ba wai cikinku ne haka kawai kai tsaye ba, a'a, masu wani addini ne sai su shigo saboda sun rasa yadda za su yi da addinin musuluncin, to bari su shigo cikin shi su mai aika aika. Duk taron, duk shawarar da sirrin da za a yi duk da su, in an kare sai su je su tona makafirai. Allah ya kiyaye. Amin. To Allah ta'ala yana sanya bayan shi su yi mamakin halin munafukai. Alladhina yaz'umuna, waɗanda suke rayawa cewa annahum mu'minuna, cewa lalle su masu imani ne da ba da gaskiya, bima jaa bihi rasul, game da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wa bima qablahu, kuma suna cewa sun yi imani da abin da ya zo gabanin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ka san imanin ka ba zai cika ba sai ka yi imani da littattafan Allah wanda ya saukar da su ga annabawa, sai ka yarda da su. Allah ya ce walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, suna imani da abin da aka saukar da shi zuwa gare ka, kuma suna imani da abin da aka saukar da shi gabaninka. Su ne masu tsoron Allah. Ba za ka zama mai tsoron Allah ba sai ka yarda da Linjila cewa littafin Allah ne, attaura ma littafin Allah ne, zabura, suhufu Ibrahim wa Musa, da dukkanin littattafan da Allah ya saukar da su ga annabawa. Imanin ka da alkur'ani ba zai isa ba sai ka yi imani da su. To su ma haka suke cewa wa ma hadha, amma tare da haka yuriduna an yatahakamu ila tagut, suna so su kai hukunci zuwa ga dagut, mana su kai shari'a zuwa ga dagut ya hukunta su. Waye dagut? Ba daɗe ba mun yi karatun shi, mun yi bayani kan dagut. Wa huwa kullu man hakama bi ghairi shar'illah, dagut shine dukkan wanda ya hukunci ba da shari'a Allah ba, wa huwa tagut, to shine dagut. Hukuncin dagutu ne, mai hukuncin ba da shari'a Allah ba dagutu ne. Kuma kakka yi tunanin wasu an tai wurin shari'a, kai ma cikin gidanka in baka yi hukunci da shari'a Allah ba dagutu ne kai, ba sai an tai wurin shari'a ba. Mai shari'a ba da hukuncin Allah ba dagutu ne. Kai ma a lokacin da za ka wani aiki daga cikin ayyuka wanda Allah ya tsara yadda za a yi ko annabin shi baka yi ba, to kai ma ka zama dagutu.
Kana can kana zagin dagutu, ga ka dagutu. To kullu man hakama aka ce, kai ma ba kana hukunci gidanka ba. To duk lokacin da kai hukunci na zalunci wanda ya saba ma shari'a Allah, to kai ma ka zama dagutu. Allah ya raba mu da dagutu. Wal hal, malan ya ce, alhali kuma annahum, cewa lalle su, qad umiru, an umarce su, an yakfuru bihi, su kafurta da dagutu. Fa kaifa yashtami'u hadha wal iman? To yaya wannan zai haɗu da imani? Imani bai haɗuwa, imani da Allah kuma da imani da dagutu ba su haɗuwa cikin zuciyar mutum, domin kishiyoyi ne guda biyu. La yajtami'u diddan, kishiyoyi guda biyu ba su haɗuwa, ko ba haka ba? Kafirci da imani ba su haɗuwa, shirka da musulunci ba su haɗuwa, sai dai guda, ko dai imani ko kuma mi, ko kuma kafirci, amma ba a haɗa su wuri guda ɗaya, ba su haɗuwa. Kamar fari da baki ne, ba su haɗuwa wuri guda. Yawwa, ba yiwa a ce ruwa harare ne kuma bakake ne a lokaci da ko ka ga mutum wari baki, sai an raba shi biza haka, nan baki nan fari, amma ba su haɗuwa wuri guda ɗaya, ce kuma kala ɗaya ne amma kuma wuri guda suke haɗe, bai yiwa. Ba haka imani da kafirci ba su haɗuwa, imani da shari'an Allah da kuma imani da shari'ar wani Allah ba su haɗuwa wuri guda. Fa innal imana, domin imani, yaqtadi, yana hukunta, al-inqiyada, miƙa wuya, li shar'illahi, ga shari'a Allah subhanahu wataala. Imani yana hukunta maka ka miƙa wuya, ka jawo ga dukkan hukuncin Allah subhanahu wataala da dukkan shari'a Allah gaba ɗaya. Abinda imani ke matsa ma kenan. Wa tahkimahu, kuma imani yana hukunta ma hukunta shari'a Allah fi kulli amri min al-umur, cikin kowane lamari daga cikin al'amura gaba ɗaya. Yarda da hukuncin Allah subhanahu wataala cikin kowane lamari, kowane irin lamari ne, in dai Allah subhanahu wataala yana da hukunci a ciki, to imaninka yana cewa ka miƙa wuya ga wannan hukuncin, ka yi aiki da wannan hukuncin na Allah subhanahu wataala. Allah ya samu dace. Wa man za'ama, to duk wanda yayi ƙarya ko yayi tsammani, annahu mu'min, cewa lalle shi mai imani ne, wa ikhtara hukma at-taghut ala hukmi Allah, amma sai ya zaɓi hukuncin ɗagutu akan hukuncin Allah. Wasu ƙasashe in ka zo za a ce ma akwai hukuncin shari'a ta Allah matsayinka na musulmi, akwai kuma na bature, wani kake so? Sai ka ji mutum ya ce a mai na batura, kuma ya zo ya yi sallah. Ka gani, da barin sallah ka ya daye, ka zo ka yi sallah, a tambaye ka ma har an baka zaɓi, ba ma kai kamata ka ce da Allah ya mana hukuncin Allah, a yi mana hukunci da dokan Allah. A'a, tambayar kama za a yi mana kake so a yi. Allah ya kiyaye. Fa huwa kadhibun fi zalika, duk wanda ya zaɓi hukuncin dagutu akan hukuncin Allah, to ƙarya yake, bai da imani. To mai imani mutum ba ne zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah zai jarrabe da zina, ba sani ba, ba wanda ya sani ya zo ya ga ma Annabi yayi. To haka ake so, wannan shine imani. Ba wanda ya sani sai Allah, amma ya zo ya ce manzo Allah ya kauda kanshi haka kamar bai shi ba. Ya dawo ne ya ce ya Rasulullah, na ce maka zina na yi, a yi mana hukuncin Allah. Manzo Allah ya haka, ya ta dimi, ya ta dimi kamar ma bai ji ba, ya dawo nan wurin. Amma manzo Allah ya ce a tambaye shi yana da isasshen hankali ka. Amma mutum ya yi tsayin daka, ba a san yayi ba, duk laifin da ba a san kayi ba, ba wanda zai kama ka, sai ka roƙi Allah ya yafe maka. Amma aka kama ka aka kawo ka wurin shari'a kayi, to shikenan. To sahabbai haka su, Allah ya jarrabu mutum, ba aikin su ba ne. Allah ya jarrabu mutum ya aikata wani abu ko shan giya, sai mutum ya zo ya kawo kanshi a mai hukunci. Ba mutumin da yake an sha kawo shi ana mai hukunci giya, Har wata rana sahabbai suka la'anci manzo Allah, ya ce ko bar la'anta shi, domin yana son Allah kuma yana son manzo Allah. To imani yana matsa maka akan me? Yana ingiza kai, tura ka ka ji a maka shari'a ta Allah subhanahu wataala. Wannan shine imani na gaskiya. Wa hadha min idlal shaytan, wannan yana daga cikin